Bikin taya murnar shiga sabuwar shekarar meladiya ta 2023 da ya gudana a ƙarshen mako, wanda ya samu halartar manyan jami'an da suka hada da firaminista da mambobin gwamnatinsa da shugaban majalisar dokokin ƙasa da kwamandojin tsaro da jakadun ƙasashen waje da na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, shugaba Muhammad Bazoum ya jaddada aniyar yaƙi da cin hanci da farautar ɓarayin dukiyar jama'a.
La Halcia vient de boucler de nombreux dossiers d'enquête.
Ya ce hukumar HALCIA ta damƙa wa alkali mai shigar da ƙara rahoton binciken badakala da dama, na kuma bashi umarnin bin diddigin waɗannan takardu. Waɗanda ke kunnen uwar shegu suna ci gaba da tafka ta'asa a ma'aikacin gwamnati za su yaba wa aya zaƙinta. Saboda haka ina ƙara nanata kira ga alƙalan shari'a su yi aiki kamar yadda doka ta tsara, domin aikin su na da mahimmanci sosai a yaƙi da rashin hukunta masu laifuka. Sannan ya zama wajibi su kiyaye goyon bayan takwarorinsu da aka yi katarin samu da aikata abin da ke zubar da mutuncin alƙalanci.
Se garder de protéger ceux de leur lorsque le comportement de ceux-ci n'honore pas leur noble fonction.
Shugaban ƙasa, wanda ya tunatar da cewa ba a taɓa kama manyan jami'an gwamnati ba a Nijar tun daga samun 'yancin kai kamar yadda yake yi a zamanin mulkinsa, ya ƙudiri aniyar saka kafar wando guda da baragurbin jami'an duwan da na ma'aikatar haraji.
Les services de la douane et des impôts sont très souvent pointés du doigt par les investisseurs.
Shugaban ya ce har yanzu akwai sauran rina a kan maganar tattara kuɗaɗen ƙasa da harkokin hada-hada, lamarin da ake ɗora alhakinsa a wuyan ma'aikatar duwan da ta haraji, kamar yadda ake iya ganewa daga ƙorafe-ƙorafen da masu saka hannun jari ke yi a kansu. Da farko na ɗauki wannan magana a matsayin ƙage, to amma da alama batun na buƙatar dubawa. Saboda haka firaminista da kai da ministan kuɗi, na umarce ku ku yi wani abu a kai.
Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre des Finances, cela vous interpelle.
Shugaban reshen Transparency International a Nijar, Malam Mamman Wada, ya bayyana fatan ganin ɗorewar wannan yunkuri.
A ci gaba da yayi, wani bi ana faro abin ana tahiya ga hanya sai a dakata. Muna fatan ka a yi barci ko ka a ma yi gyangyaɗi, wato duk in haka ta faru a yi ma mutane hakumci, ko su wane ne ko mun matsayinsu.
A cewar shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasir Saidu, a yanzu hankulan 'yan ƙasa sun karkata wajen alƙalan shari'a da hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasa.
Juju idan an ba shi takardu, shi aiwatar da su dangance da yadda shari'a ta ba shi incin yayi. Kenan yau 'yan ƙasa suna jira su gani a ƙasa. Wannan yagiya tana bisa wuyan HALCIA da jujoji wadda shugaban ƙasa rataya musu.
Shugaba Muhammad Bazoum na wannan ikirari ne a daidai lokacin da bincike ya ritsa da wani alkalin da ake zargi da rubda ciki a kan gomman miliyoyin sefa na kuɗaɗen gado. Ba idan wasu da aka gano suna karɓar na goro don ba da belin gaggan 'yan takife, yayin da aka cafke babban daraktan wata makarantar gwamnati da wasu makarrabansa saboda zargin cuwacuwar jarabawa. Kamar yadda babban daraktan bankin Bagari da mataimakansa ke kulle a gidan kaso sanadiyar zargin halitta dubban miliyon sefa.